To sai a ninninka mishi zunubin wannan sharrin fiye da in a wani watan ne ba na watan Ramadan ba. Wannan miza ta farko kenan. Daraja ta biyu, wannan wata wata ne na tausayi, wata ne na tausayi. Aisha radiyallahu anha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadun nasi bil khair, wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yatalaqahu al-Jibril yatadarasahu al-Qur'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta, dan alama ce ta tausayi ka zama kana kyauta, siffa ce ta tausayi ka wayi gari cewa yau kana yin kyauta, alama kana da tausayi kenan. Sai Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yafi kowa kyauta. Duk kyautar mai kyauta to bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Shi yasa a lokacin jahiliya kafin bayyanan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani mutum da aka yi ana kira shi Hatimu Da'i. Mutumin Da'i ne, mutum ne wanda ya shahara a tarihi na Larabawa da kyauta. Suna cewa mutum zai iya zuwa bakunta a gidan shi kai kadai, sai sa a yanka maka raƙumi. To ba raƙumi ko rago dai aka yanka ma, kuma ce wannan kai kadai za a gyara, ya za ka yi da shi? To lokacin da tawagar suka zo Madina wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suke fariya cewa wa final Hatimu Ta'i, mu ai a ƙabilan mu akwai Hatimu Ta'i, wanda kowa ya sani a cikin tarihin Larabawa mutum ne mai tsananin kyauta. Sai Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce wa fina Rasulullah, mu kuma akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mu. Duk kyautan Hatim bai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta. Wa ajwadu ma yakunu, lokacin da ma ya fi tsananta kyautar, in kana so ga kyautar shi, kyauta na ban mamaki, to ka bari Ramadana ya zo, lokacin da Jibril ke zuwa suke murajan Alqur'ani. Ta ce innahu ajwadu min ar-rihil mursala. Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautar shi ta fita iska, iska take tahowa da ƙarfi wadda kowa tana shafa, kowa in dai yana da numfashi, rai ne wannan halittar, mutum ne ko dabba ne ko itace ne ko ƙwaro ne, to sai ya samu kyautar wannan iskar. Shi yasa za ka ga idan watan Ramadan ya zo, sai ga musulmai da dama sun koyi wannan siffa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ɗabi'a na kyauta saboda tausayawa. Abincin da zai ci a gidan shi sai ya rage wani, sai ya nemi makwabta sai ya ba su. Idan abin ya wuce makwabtan ma, sai ya nemi talakawa a unguwa sai ya rarraba musu. Wanda inda ya bar kayan shi in Ramadan din ya wuce ai zai bukace shi, amma ba wanda yake kallo ba, shi kallon da yake alkhairin da ake samu a watan Ramadan din shi ma ya same shi. Don haka yan uwa, kiran da malumma suke yi kullum mu zama masu kyauta da abin da Allah ya bamu. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wani nuni cewa ba fa sai mai kuɗi bane yake kyauta, ba sai mai kuɗi bane yake kyauta, talaka ma zai yi kyauta. Inda yake cewa sabaqa dirhamun 100,000 dirham, ya ce dirhami ɗaya ya riga dirhami 100,000 shiga aljanna. Dirhami ɗaya ya fi saurin karɓuwa a wurin Allah fiye da wani dirhami 100,000. Dirham nau'in kuɗi ne nasu can, wanda in kai converting ɗin shi a naira yanzu baya ƙasa da naira 40,000 da wani abu. To sai aka ce dirhami ɗaya ya tsere ma wani dirhami 100,000. To karatun sai ya ɗan yi nauyi wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san dai yanda kuɗi masu yawa suke da kima fiye da wanda suke ɗan kaɗan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu shi wannan dirhami biyu kawai yake da su, ya iya cire guda ɗaya ya ba da taimako ya bar ɗaya. Shi kuma wancan yana da su ne da yawa, a cikin da yawan ne ya tsakuro 100,000 sai ya bada. Kaga kyakkyawan niyyarsa da ƙarfin imaninsa Ya jawo har nashi ɗan kaɗan ɗin ya wuce wa mai yawa. Wannan ishara ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana, kada ka ce kai baka da shi ba za ka yi kyauta ba. Ɗan kaɗan ɗin da kake da shi ka raina. A lokacin da wani ya cire kuɗaɗensa, ƙila ya sai tirela guda na shinkafa, ya ce a raba wa talakawa, kai kuma ƙila kana da abin da za ka iya cirewa na mudu ɗaya ko mudu 2 ko tiya ɗaya ka bayar, to kakka dogara da wancan mai yawan shi ya ba da, kai kuma shi kenan. A'a, yanda ya ba da a cikin mai yawan shi, kai ma a cikin ɗan kaɗan ɗin ka ɗauko ka ba da. Saboda wata ne da ake so kowa a yi haɗaka, a yi tarayya a cikin wannan alkhairin da ake. Idan muka ce a masu kuɗi ne kawai muka jira su yi, mu talakawan ba sai mun yi ba, to shikenan sai su tafi da ladan su ban mu a baya. Kuma kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana mai bayarwa ya fi mai karɓa. Yadul ulya khairun wa ahabbu ila Allah min yadi sufla. Hannun da take sama wadda ita take bayarwa ta fi hannun da ke ƙasa, domin ita karɓa take yi. Wanda yake bayarwa kullum so ake ya zama shine yake gaba. To don haka kai kullum ka zama kai ne mai bayarwa. Akwai wani daga cikin zuhadu ana kiran shi Hatimul Asam. Wata rana yana zaune a majalisi da ɗaliban shi, sai ɗaya daga cikin ɗaliban ya ce, akramakallahu, ina so a yi min izini, yanzu dai an samu abin da aka samu na karatu, an ɗan kai abin da aka samu, an samu na bautan Allah da wanda za a yi fita daga jahilci, to kuma za a koma a je a nemi kuɗi. Zai fita don ya je neman kuɗi. Malam ya yi mishi addu'a na alkhairi, ya roƙi Allah ya sa mishi albarka a cikin neman shi. Da ya kama hanya, kwana ɗaya, kwana biyu, rana ta uku sai gashi ya dawo makaranta. Ya ce, a ya kai ka dawo, kai har ka je neman kuɗin? Sai ce, a'a, wata aya na ci karo da ita a cikin tafiya na, wani darasi ne Allah ya nuna mun a cikin tafiya na, sai na gane cewa idan Allah yana so ya baka abu, ko kana zaune Allah zai baka. Ya ce, me ya faru? Sai ya ce, ina cikin tafiya da na gaji, sai ga na ga wani kogo. Da na shiga kogon nan da in huta, can sai na ji motsi a sama. Na ɗaka sai na ga wani tsuntsu ne. Tsuntsun nan a dukkan alamu fuffuken shi a kare yake, sun ma lalace gaba ɗaya, bai iya tashi, kuma idanunsa ba sa gani, a mankace yake. Sai na zauna ina ta mamaki, na ce Allah mai iko kenan, Allah sarki buwayi gagara misali ko in ji Bahaushe. Shi wannan tsuntsun ta ina yake samun abincin da yake rayuwa? Gashi ba a waje yake ba, a cikin kogo, gashi fuffuken shi duk sun kakkarye, ya makance, bai iya tashi, bai iya ganin komai. Ya ce ina cikin wannan juyaye da wannan taraddudi da wannan zulumi na yaya wannan tsuntsun yake samun abinci. Ya ce kawai sai na ji shigo wani tsuntsun wannan kogon, a bakin shi da kafafun shi ya ruko abinci, sai ya zo sai ya kawo wannan wanda yake zaune a wuri guda, baya gani, bai iya tafiya. So ganin haka sai na ce Allahu akbar, yadda Allah ya tsare mu wannan tsuntsu buƙatar shi na abin da zai ci, duk da bai da daman nema, ya ce nema ina koma makaranta na ci gaba da karatu na, Allah zai bani nawa. Wannan dalilin sai na ga to ba zan je neman kuɗi ba, bari in dawo. Sai malam ya ce da shi, to yanzu kai a rayuwarka ka zaɓi ka zama kai ne mai karyayyen fuffuke makaho? Kun gane Hausa kuwa? Ka fi so a ce kai ne fuffuken ka karyayye, kai ne baka gani, da kuma kai ne wanda kake da fuffuke kake gani, zaka iya zuwa ka nemo wa ka kawo wani? Sai nuna mashi kuskuren fahimtarsa. Ai kullum ka zama mai nemowa ka bayar ya fi da a ce kana zaune kai ake bawa. Kun gane saƙon da ke ciki? Don haka ashe ‘yan uwa, duk yanda mai kuɗi yake da shi ya bayar, to kai ma talakan ai baka Allah bai hana ka wani abu ba, dan ciro nakan ka ba da. Lokacin da za a yi yaƙin Tabuka, dan kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa fi sa'atul usra, ya siffanta lokaci ne da ake cikin tsanani, abinci ya yi wahala, rayuwa ta yi tsada.
Kuma ga tafiya mai nisa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaburar da bayinsa, sahabbansa, cewa kowa wanda yake da abin da yake da shi ya kawo don a shirin fita yaƙin nan. Wani da ya tashi sai je ɗebo sa'i guda, sa'i ɗaya kamar a ce tiya, mudu ɗaya da rabi kenan, dan bai kai tiya ba sa'i, sai na alkama, sai ya kawo, sai ya ce ga abin da zan yi da shi, ga abin da nake da shi, ni ma na ba da nawa. A daidai lokacin da fa akwai wanda ya cire kuɗi ya sai dawakai guda 100, ya sanya musu sirdi da likafa da ake takawa, duk abin da doki ya ce guda 100 ya saya ya kawo, ce to gana gudunmawa. Annabi ya jinjina, ya jinjina, ya ce wa manzon Allah sai zan ƙaro wasu 100n ma. Daidai wannan lokacin shi kuma wanda sai ya kawo mudu ɗaya, ka kaddara mudu ɗaya na shinkafa ko na wake ko na alkama, sai ya ce na gana gudunmawa. To sai munafikai suke cewa inna Allah ghaniyun an sa'i hadha. To me Allah zai yi da wannan mudun na wannan mutumin? Ana kawo kuɗi masu yawa, ana ciyarwa mai ƙarfi, kai kuma zaka zo da ɗan naka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya karɓi wannan sadakar da ya ba da na sa'in nan guda ɗaya, kamar yadda ya karɓi sadakan da wani ya ba da na raƙuma 100, ya ƙara wasu 100n. Don haka dukkan musulmi idan aka ce watan Ramadan ya zo, ya dinga jin a ran shi cewa akwai mas'uliya, akwai wani nauyi a kan shi na abin da Allah ya hore mishi, ko yaya ne, ai akwai wanda ya fi. To cikin nashin nan ya dinga samma wanda bai kai shi ba, wanda bai samu ba, wanda bai da shi kwata-kwata, ko nashin bai kai naka ba, ka cire cikin naka kai maka bashi. To da wannan ne sai ka ga rayuwar ta yi kyau. Mai kuɗin ya samu lada, talakan ya samu lada, wanda ya ba da da yawa ya samu, wanda ya ba da kaɗan ma ya samu. Amma da zarar mun zauna muna ganin aiki ne da ai abin da ya shafi infaki wannan harka ce ta masu kuɗi, mu ba mu da namu a matsayin, to mun cutar da kanmu. In dai kana da dama, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Ku tsare wa kanku, ku kare kanku daga fadawa cikin wuta, ko da da ko tsagin dabino ne. Dabino ƙwara ɗaya, na san bai kai ₦100 ba ko? Ba kai ₦100. To sai a ce ka raba shi biyu, rabin ka bayar da shi kyauta, ka sadakar da shi, ka taimaka wa da shi, ka yi tausayi, aikin tausayi da shi. Wannan zai iya nesantar da kanka da fuskarka daga fadawa shiga wuta. Abu na uku daga cikin miza da wannan wata yake da shi, wata ne na Alƙur'ani. Wata ne na Alƙur'ani, shi sa Allah ta'ala ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alƙur'ani a ciki, sauka gaba ɗaya daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza, a dunkule a watan Ramadan aka yi shi, kuma a daren Lailatul Qadri. Da haka watan yana da alaƙa da Alƙur'ani. Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril yakan zo suka yi mudarasa na Alƙur'ani. Dirasan Alƙur'ani shine in biya ka biya, in biya ka biya. Ana maimaita karatun, wani lokacin a maimaita sau ɗaya, wani lokacin a maimaita sau biyu, saboda a nuna mana alaƙar wannan wata da Alƙur'ani. Duk yanda muka yi baya-baya wajen karanta Alƙur'ani, to idan watan Ramadan ya zo mu dan matso gaba-gaba, ko ba mu zo sahun farko ba, to kada mu wuce na biyu ko na uku a wajen karanta Alƙur'ani. Aƙalla ya zama na mutum yana da wani hizbi, wani wuridi da yake yi a kullum a lokutan da ya ware. Shi kuma karatun Alƙur'ani ba a yin shi sai an koye shi ko? Kaga saƙo na farko shine ka yi ƙoƙari ka koyi Alƙur'ani kafin watan Ramadan ya kama, saboda idan watan ya kama ana so ka karanta, yanzu baka iya ba, ya za ka yi? Alhamdulillah, Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, za ga an buɗe wuraren karanta da Alƙur'ani wurare daban-daban. Illa ya ka dai wani lokacin neman abinci ne ke hana mu je mu koyi karatun nan. Shi Alƙur'ani sai an koye shi. Duk iya larabcinka ba kai Larabawa ba wanda aka saukar da Alƙur'anin da yarensu, amma sai da manzo Allah yake biya Alƙur'anin ake maimaita musu.
Haka nan shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Jibril ya karanta sannan sai ya maimaita, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Har aka hana shi ma in ana karantawa ya daina saurin maimaitawa, ya bari tukuna sai an gama karantawa. To haka idan muka koyi karatun Alkur'ani, to idan watan Ramadan ya kama akan so ko mu karanta Alkur'ani. Shi yasa za ka gan kana duba athar na magabata tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya biyo baya, za ka dinga cin karo da ababen mamaki wajen alaƙa tsakaninsu da Alkur'ani. Sayyidina Uthman bin Affan radiyallahu anhu a watan Ramadan yana saukan Alkur'ani kullum kullum, yakan sauke Alkur'ani idan watan Ramadan ya kama. Sai ga to wani lokaci yake da shi na sauran aikace-aikace, yaushe lokacin da yake shi na neman kuɗi, na neman abinci? Amma duk da haka Allah ya sa albarka a cikin rayuwar da lokutan, ya zama yana da lokacin da zai karanta Alkur'ani. Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala yakan karanta Alkur'ani a cikin kwana 2. Da rana ya karanta hizifi 15, da daddare ya karanta hizifi 15. In ka hada yana da 30 kenan. Gobe ma yakan yi haka. Da aka inda aka hada kwana 2 ya karanci Alkur'ani baki ɗaya. Akan samu waɗanda suke karanta Alkur'ani sama da sau biyu a rana ɗaya, sun mai da lokacinsu gaba ɗaya kawai na Alkur'ani ne. To mu na farko dai shine lokacin ya riga ya rage albarka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce idan alkiyama ta kusa lokaci yakan rage albarka, shekara takan koma kamar wata. Yanzu ka zauna kai nazari daga azumin da ya wuce bara zuwa wannan azumin, sai ga duka kamar ba a wuce wata ɗaya ba. A bara na taɓa zuwa wannan masallacin a irin wannan rana ta Juma'a ko, sai da kuma ga wani shekara ta zagaye wanda ka lissafa kamar wata ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata yakan koma kamar mako, kamar sati, sati yakan koma kamar rana, kamar yini ɗaya. Annabi ya ce yini yakan koma kamar kunnawa zangarniyar dabino wuta ta ci ta cinye gaba ɗaya. Haka lokacin albarkashi yana ragewa. Tunda mun tsinci kan ma irin wannan lokaci ba za mu iya irin wancan aikin ba, to kuma bai kamata mu naɗa hannun mu zauna ba, sai mu ci gaba da yin abin da ya sawwaka gare mu. Abin da malamai suke cewa shine yi ƙoƙari ka yi wa kanka tsari, ka yi ƙoƙari ka tsara wa kanka abin da za ka dinga yi wanda zai dinga kasancewa na kullum da kullum. Idan misali hizifi ɗaya za ka iya karantawa a rana, to ka ƙoƙari ka riƙe wannan. Duk yanda za a yi ka ware ma wannan hizifi ɗayar lokaci, in lokacin ya yi ko menene ka bar shi ka zo ka yi shi, to sai ka ci ribar lokacin. Amma in ka bar abin haka kawai sakaka, in ka samu lokaci ka yi, baka samu lokaci ba ka bari, to za a waye gari wata rana har ranar fito ta faɗi dare yayi ya dawo baka iya karanta komai a cikin Alƙur'ani ban ba a cikin sallah ba. An yi kuma asara. Lokaci idan ya tafi ya riga ya tafi kenan. Abu na huɗu daga cikin abin da suke da mizar da yake da abubuwan da suke da bambancin da yake da wannan watan azumi yake da shi shine addu'a. Addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wanda yake azumi yana da wata addu'a da Allah ke amsa mashi. A lokacin da za ka yi buɗe baki, to ka roƙi Allah abin da kake nema na addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai amsa maka. Abu ɗaya kawai da ya kamata mu dinga tunawa shine amsan addu'a ta bambanta da biya wa mutum buƙatar shi. Za ka iya yin addu'a kuma Allah ya amshi addu'arka, amma ba za ka ga biyan buƙatar ba. An gane ko? Saboda karɓar addu'ar daban, biyan buƙatar daban. Ta iya yiwuwa za kira sallah ne? Ta iya yiwuwa ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya baka wani abu, sai Allah ya amshi addu'arka, sai ya ƙi baka wannan abin don ba wannan ne alkhairi a gare ka ba, sai ya musanya maka da wani, ko kuma ya tunkuɗe maka wani sharri da yake shirin faɗo maka, amma dai addu'arka ta karɓu. Allah subhanahu wata'ala da ya kawo magana akan azumi tun daga ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun.
A cikin siyakin jawabin sai ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Dan ya nuna mana dangantaka, alaƙa na azumin watan Ramadan da addu'o'i. A lokacin da muke yin azumi ya kasance muna yawaita roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Ai muna da buƙatoci mu a karan kanmu, yan uwanmu suna da buƙatoci, ƙasarmu kanta tana da buƙatoci, wanda dagewa da wannan addu'ar kan sanya Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙi akan wasu al'amura. Kowa dai yana da jin halin da ake fama a cikin ƙasa, ciki da waje, matsalolin ciki da matsalolin wajen. Matsalolin ciki shine tsakanin wane da wane, tsakanin wancan da wancan, tsakanin gari kaza da gari kaza, da matsalolin waɗanda suka yi wa gwamnati tawaye, suka koma daji kawai suna kama mutane suna kashewa, suna kama mutane suna karɓan kuɗi. Kaji an ce an kai farmaki gari kaza, an kashe mutane a wuri kaza. Akwai wayannan matsaloli. Sannan kuma ga matsaloli waɗanda a waje suke ba a cikin gida ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amsa mana ibadu mu, addu'o'in da muke yi kuma Allah ta'ala ya sanya su zama karɓaɓɓu a wurin shi. An nuna mun lokacin kiran sallah ya za mu ba da a kira sallah. Sannan sana kan cewa daga cikin miza na wannan wata akwai addu'a, dagewa da roƙon Allah subhanahu wata'ala akan buƙatuwarka na karan kanka da damuwar da ta dame ka wanda kai ba za ka iya magancewa kanka ba, amma ka yarda cewa ba ta fi ƙarfin Allah ba, to ka dage da roƙon Allah subhanahu ta'ala ka samu sauƙi ko biyan wannan buƙatun. Sa'an nan akwai addu'o'i ga iyaye, ‘ya'ya, iyalai da sauran ‘yan uwan da suke da buƙatan addu'a, ka taya su da addu'a bayan su suna yi kansu. Sannan akwai addu'a ta musamman ga ƙasa. Dukkanmu nan ba mu da wani ƙasa wadda ta wuce mana Najeriya. Idan Najeriya ta zauna lafiya, ribanmu ne. Idan Najeriya ba ta zauna lafiya ba, asara ta wace ce? Namu ne. Zaka ba wani abin fata ba ne, ba wani burgiya ba ne ka yi fatan wai ƙasa ta lalace ko ƙasa ta tsatsage ko ƙasa ta yi kaza, babu wani alkhairi za ka samu. Hatta bauta ma Allah subhanahu wata'ala, ibadar nafa ba ta samuwa sai da zaman lafiya, sai ana kwance, hankali kwance, shine ake iya bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Da ka yi amfani da wannan dama bisa zaɓen da aka ce za a yi na Abuja Municipal, ko haka ne gobe. So mai addu'a Allah subhanahu wata'ala ya sanya a yi lafiya a gama lafiya. Matakin farko kenan. Ka roki Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, ya zama da babu wanda zai wahala, ya zama da babu wanda za a zubar da jininsa, ya zama da babu wanda za a raba shi da rayuwarsa dalilin wannan zaɓen. Sannan na biyu kuma mu roki Allah subhanahu ta'ala ya sanya waɗanda za a zaɓa su zama alkhairi ga ƙasa da al'umma baki ɗaya. Tun aka yi wannan, an gama samun nasara. Ita kanta ƙasar a dinga mata addu'a, duk mai neman ta da makirci a cikin gidan ko a wajen ƙasar, Allah subhanahu ta'ala ya magance mana shi. Ai akwai wanda mu san su ba, ba mu san kuma suna yi ba, amma Allah ya san su kuma ya san suna yi. To muna roƙon Allah ya magance mana su, sai ku ga Allah yana kakkaɓe su cikin ruwan sanyi, ƙasa tana zama lafiya ba tare da kuma an wahala ba. Abu na biyar, wannan wata daga cikin mizarsa akwai azumi. Azumi wata ibada ce da Allah ya wajabta ta a cikin wannan watan, kuma ya kwaɗaitar da ita a cikin wani wata wanda ba wannan ba. Ibada ce da Allah ya wajabta ta a cikin watan Ramadan, sannan ya kwaɗaitar da a yi ta a wani wata wanda ba Ramadan ba. Shine bambancin watan Ramadan da wanda ba shi ba game da azumi. Babu azumin da yake zama tilas a kanka a matsayin ka bauta wa Allah da shi sai na watan Ramadan, sai kuma wanda aka kwaɗaitar da kai cewa kai wannan. Daga cikin kima da darajar azumi, sai ga azumi Allah ya sanya shi ya zama hanya ce daga cikin hanyoyin da ake yin kafara in an yi laifi. Wanda ya kisan kai, daga cikin hanyoyin da ake sa shi kafara akwai yin azumi, kisan kai na kuskure. Wanda ya zihari, daga cikin hanyoyin da ake yi na kafara akwai azumi. Duka waɗannan suna nuna maka kima da darajar azumi.
Daga cikin kima da darajar azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana shine kadai aikin da idan ka yi ba a ɗaukan wannan ladan a biya wani da shi. Kuna ji da ke kuwa? Shine aikin da idan ka yi shi, in dai ka samu ladan shi, to ba za a ɗauki ladan wannan aikin a biya wani da shi ba. Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake tambayan masahabbansa: "Atadruna al-muflis? Ko san wane ne al-muflis?" Wanda yake fallasashe, asararre, wanda yake tozartacce a cikin al'umma. Qalu, suka ce: "Al-muflisu fina man la dirhama lahu wa la mata'." Mu a hangen mu abin da muke tunani al-muflis shine wanda ba shi da kuɗi ko bai da wani kaya na kuɗi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai: "Al-muflisu min ummati man ya'ti yawm al-qiyamati bi salatin wa zakatin wa hajjin." Bai ambaci azumi a ciki ba. In ka duba dukkan ruwaye, ba ruwaye da aka ambaci azumi a ciki. Zai zo ranar alkiyama ga sallah, ga hajji, ga zakka, wa ya'ti wa qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala dama hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha, fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Alkiyama idan ta zo, sai a zo da shi yana da laifuffuka, ya zagi wancan, ya yi wa wancan kage, ya zubar da jinin wancan, ya daki wancan, ya taɓa mutuncin wancan, sai a dinga ɗiba daga ladan shi ana biya. Azumi shine ibadar da Allah subhanahu wa ta'ala bai keɓance mata gwargwadon ladanta kaɗai ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idan ka karanta harafi ɗaya na Alƙur'ani za a baka hasana guda 10. Sannan idan ka aikata wani aiki na ibada kana da ninkin shi guda 10, hasanan ka za a ninka maka guda 10. Ya danganta da irin ladan da Allah ke badawa a ciki. Misali sallah, za mu zo mu gabatar da sallah a bayan limami ɗaya, a masallaci ɗaya, a lokaci ɗaya, sai ka fi ni samun lada, ni kuma fi wani samun lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo yin sallah a masallaci ɗaya, a bayan limami ɗaya, sai wani ya tashi da ushirin ladan sallah, wani ya tashi da tusu'inta, wani ya tashi da thumuninta, wani ya tashi da subu'inta, wani ya tashi da sudusinta, wani ya tashi da khumusinta. Haka za a dinga tahowa har a samu wanda zai samu cikakken ladan sallah gaba ɗaya. Wannan kuma ya danganta da khushu'in da ke cikin zuciyata da irin wanda ke cikin zuciyarka. A lokacin da ake sallah, tunaninka ina ya tafi, ni tunanina ina ya tafi, wannan shi ke rage mana lada. Amma azumi, mala'ikun da suke ba da ladan ma ba sa sanin meye ladan azumi sai an ce musu ba da. Allah ta'ala ya faɗa cikin hadithi kudusi: "Kullu ibn adam lahu illa siyam." Duk wani aiki da ɗan adam zai aikata, wannan nashi ne banda azumi. "Fa innahu li wa ana ajzi bihi." Allah ta'ala ya ce shi azumi nashi ne kuma shi ne zai ba da lada. Da haka ladan da za a baka da kai azumi, kai kanka ba za ka iya sanin nawa ba ne, sannan malaminka bai san nawa ba ne, mala'ikan ma bai san nawa ba ne, sai an ce ɗibo lada ka za ka ba da. Da haka daga cikin miza na wannan wata akwai azumi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda watan Ramadan ya kama da dukkan alkhairan da ke cikin wannan watan, amma har watan ya ƙare ya fita shi bai samu rahamar Allah ba, Allah ta'ala ya turbaɗa hancin shi a cikin wuta, dan ya yi asara. Daga cikin miza na wannan wata akwai sallar tarawihi, sallar nafilfili da ake yi bayan sallar isha'i, wanda ba a yin su a wannan wata in ba watan Ramadan ba. Watan Ramadan na kamawa ake farawa, sannan kuma watan Ramadan yana karewa shikenan a tsaya, sai dai ka yi wutari kawai, wutari kuma ka iyakan wanda za ka iya yi. Amma tarawihi mai suna tarawihi da irin wannan siffar da ake mata raka'a bibbi ko raka'a hurhudin nan, ba a yin ta a wani wata in ba watan Ramadan ba. Da haka duka waɗannan na da cikin bambance-bambance da darajojin da wannan wata yake da shi na Ramadan. Shi azumi yana da hukunce-hukunce, yana da sharuɗa, yana da ka'idoji. Daga cikin sharuɗa na azumi, ba a fara azumi sai wata ya tabbata. Shi kuma watan Ramadan yana tabbata ne da ɗayan abu guda biyu, ko a ga wata ko cikan kwanakin Sha'aban 30.
Idan an ga wata a 29, shikenan watan Ramadan ya tabbata. Idan ba a gan shi ba, Sha'aban ya cika 30, shikenan Ramadan ya tabbata. Da haka wayannan su ne hanyoyi guda biyu da ake tabbatar da ganin wata ko shigan watan Ramadan. Sa'an nan daga cikin sharuɗan azumin watan Ramadan akwai musulunci. Wanda ba musulmi ba zai azumi ba. Ana ji da kyau? Wanda ba musulmi ba ba zai yi azumi ba. Kuma ko da ya kama bakin shi yanzu ba azumi ya yi ba. Da haka shi Kirista ba azumi yake yi ba da suna irin wannan azumi da muke da shi da wannan siffofin. Yana dai wani abin da yake yi, ko a ce azumi da ba za a ci shinkafa ba, azumi da ba za a ci nama ba, ire-iren waɗannan ai galibi su ne azumin ko ba wai kamewa daga cin abinci wani kwata-kwata, a'a, ba za a ci abu kaza ba tsawon waɗannan kwanaki 40 da suka yi. Muhammad Sheikh Salihul Munajjid ya ba da wata kissa, ya ce akwai wani yaro sunan shi Muhammad daga Jaziratul Arab, sai iyayen suka tura shi America yin karatu, tunda akwai wasu courses ɗin da ba za a yi su kila wasu universities ba sai wasu kwaɗayin wannan. Da suka tura shi karatu, sai aka ɗan samu yankewa na tallafin karatu. An gane dai ma'anan tallafin karatu da ke zuwa daga gida, sai aka ɗan samu tsaiko, sai yanke, sai aka shiga matsalar rashin abinci. Suka zauna da shi da abokanai shi, ya za a? Suka ce to mu fita nema. To kusa da makarantar nasu akwai church, sai suka tafi cocin da niyyar ko a taimaka musu samu abinci. Jagoran cocin sai ya ce zai taimaka musu, amma da sharaɗi guda, shine za su bar addinin su su koma Kiristanci. Sauran suka ce kai, wannan abu ba zai taɓa yiwa ba. Shi wannan Muhammad ɗin sai ce shi ya yarda, gashi da suna babba, amma sai ce ya yarda. Shi kenan aka ce to daga cikin abin da kuma za a yi mishi na sharaɗi, zai dawo yana kwana a church ne, ya bar hostel ya dinga kwana a church, karatun shi yana ci gaba, duk wani ɗawainiya na karatu za a dinga tallafa mishi. Sai yadda, sai dawo yana kwana a church. Ana ta tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai aka zo daidai lokacin wannan azumin. Su azumin nasu shine gabaki ɗaya waɗannan kwanaki ɗin sai dai ka dinga cin dankali. Dankali shine kawai abinci, amma duk wani abu wanda ba dankali ba, in ka ci ka karya azumin ka. Amma muka ci dankali ba karya azumin ka ba. Shi ne mahallin shi gane cewa yanayin bambancin azumin mu da azumin su ba iri ɗaya ba ne. Mu ko ne zai shiga ta bakinka da sunar ya shiga cikinka ya ɓata maka azumi, in dai asalin sunan abinci ne ko abin sha. Wata rana yake ba da labari yake cewa aka kwana ɗaya, kwana biyu, aka yi sati ana cin dankali, ga ba zai iya jurewa ba. Ya ce to a cikin church ɗin kuma akwai inda suke kiwon kaji. Ya ce sai da fada ya yi bacci cikin dare, sai samu kaza ɗaya danna ya yanke ta, ya samu tukunyar da ake dafa dankalin nan, ya sassara naman kaza ya ɗaura yana dafawa. Cikin bacci fada sai ya ji kanshi, sai ya farka, sai ya ce ma lokacin da aka karɓe shi ya sanja mai sunan shi George, ba Muhammad, bai koma George. Shikenan da ya ji ƙanshi sai tashi ce, "George, me yake faruwa?" Sai ke cewa dankali nake dafawa. Ci dankali amma nake jin na ƙanshi. Ce zo ka duba gani. To tunda ƙanshin ba irin na dankali ba ne, sai kasa haƙuri, sai taso. Ana buɗe tukunya sai a ga tsokan naman kaji a ciki yana dahuwa. Sai ya ce, "Ka ce min dankali ne, kuma gashi yanzu na zo na ga nama." Sai ce, "Haza barakatun min Allah." Ya ce wannan albarkan Yesu kenan. Eh, wai albarkan Yesu ne ya maida a dankali ya koma naman kaza. Sai ya ce, "Anta tusaddiq anna habbatil batatis tasiru dajaja?" Ya ce yanzu kai kana za ka yadda in wani ya gaya maka cewa ƙwayan dankali zai zama kaza, kai sai ka yadda? Sai ya ce, "Anta tusaddiq anna Muhammad yasiru George?" To kai ma za ka yadda a ce yau Muhammad ya zama George, kuma daga suka yadda George din ne? Duka wayan wayo ne ko? Eh, ka taɓa yadda a ce maka wai Muhammad ya zama George, kuma ka yadda cewa da gaske George din ne? Kai ka san dai kawai an yi abin da aka yi ne. Mahallin shahid da wannan kissa da na ba da, wanda ni ma na ji daga zai Muhammad bin Salih Munajjid, shine ka gane bambancin azumin mu da azumin da ba namu ba. Mu ana haɗa mu ne cin abinci, shan abin sha, kusantar iyali. Daga lokacin da aka ce azumi ya wajabta, shine fitowar alfijir, zuwa lokacin da ya kare faduwar rana.
Su kuwa za su yi azumi suna cin abinci su, amma a nuna musu wani nau'in abu ne ba za a ci ba. Don haka azumi na watan Ramadan daga cikin sharuɗansa sai akwai imani, sai akwai musulunci. Wanda ba musulmi ba, ba azumi ya yi ba. Ko ya kama bakin shi irin yadda kake kamewa, wai ya ce bari ya maka kara saboda kila yaronka ne a ofis ko yaronka ne a gida ko wani abu, shi ma ya taya ka, ba azumi ya yi ba, ya dai sha yunwa kawai. To ƙarƙashin wannan, yan uwa, akwai wasu abubuwa da muke so a ɗan ragowar lokacin da ya rage mana mu kiyaye ko mu kula da su ko mu dinga maimaita wa junanmu. Shine azumi kamewa ne daga dukkan muftirat. Duk abin da ke iya ɓata azumi ana so ka kame gare shi. Abinci, abin sha, ka kame daga gare su. Jima'i ka kame daga gare shi daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana, daga fitowar alfijir, bullowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Shi yasa Allah ta'ala bai gindaya mana ɗaukan azuminmu da aji azuminmu da kiran sallah ba. Kiran sallah ko an kira ko ba a kira ba, idan lokaci ya yi na fara azumi, wajibi ne ka kame daga dukkan komai ka fara azuminka. Shi yasa yake da zama wajibi al'umma su gane menene alfijir, kuma su dinga lura da canjin lokacin fitowar alfijir. Sannan da faduwar rana, rana na faɗuwa shikenan, ba a cewa wai sai an kira sallah. Ka'ida ne damar ladan ba zai kira sallah ba sai rana ta faɗi. To in rana ta faɗi, misali a unguwar ku ladan ya dan makar bai kira sallah ba, a cewa yanzu ka ci abinci ka bata azumin ka. Abu na biyu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa banda kamewa daga cin abinci da cin abin sha da kusantar iyali, to akwai kuma kamewa daga maganganun banza. Man lam yada'a qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatu min an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk mutumin da ba zai bar ƙarya ba, ko ba zai dinga ɗaukan ƙarya yana yayata ta ba, to Allah bai da buƙatan azumin shi. Yana da kyau masu azumi mu kula da wannan ƙarya, mu ƙyale ta, mu daina kuma ɗaukan maganganun ƙarya muna yayatawa, musamman a social media, saboda ta fi yawa a nan ƙaryar. Yanzu sai wani ya zo ya haɗa maka wani abu kawai ce maka an yi, alhali ba a yi ba. Ya zo ce maka za ya faru, alhali ba abin da ya faru. Shi kawai abin da yake so ƙila ta da hankali ko kuma ya samu magoya baya ko makamancin wannan, a dinga cewa ya zo da wani abu wanda babu wanda ya zo da shi sai shi. To mutumin da ya ɗauki irin wannan, Allah ta'ala bai buƙatar azumin shi. Da ka azumi banda kamewa daga abinci da abin sha, to kuma a kame daga yin ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ido yana yin azumi, kunne yana azumi, hannu na azumi, ƙafa ma tana yin azumi. Shine dukkan waɗannan gabbai za su kame daga abin da Allah ya hana su. Shine asalin azumi. Daina cin abinci, daina cin abin shan abin sha, daina kusantar iyali, wannan wani sashi ne azumi. Amma asalin azumi shine dukkan gabbanka su kame daga abin da ba shi da kyau. Dukkan gabbanka, kunnanka ba za ka ji haramun ba, bakinka ba za ka furta haramun ba, idanunka ba za ka kalli haramun ba, hannayenka ba za ka ɗauko ko ka taɓa haramun ba, ko ka sa hannu akan haramun ba, ƙafafunka ba za su taka inda Allah ya haramta maka. Wannan shine azumi. Za ku fahimci wannan ne daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Mecece taqwa? Taqwa shine barin abin da Allah ya hana ka, aikata abin da Allah ya umarce ka, taka tsantsan a cikin addini shine taqwa. To Allah ta'ala ya ce idan kuna azumi za ku zama masu taqwa, za ku samu taqwan nan. Amma kana azumi idan ka bai daina kalle kalle ba, kana azumi kunnen ka bai daina jiye jiye ba, kana azumi bakin ka bai daina faɗe faɗe ba, kana azumi hannunka bai daina taɓa taɓa ba, a wannan ba azumi kake ba. Idan wani zai iya samun lada 100 da azumin shi, kila mai irin wancan kila sai ka je shi da biyar ko uku. Bambanci farik babba, bambanci ba ɗan ƙanƙani ba ne. Tarbiyyar da ake so idan mun za mu irin wannan, to sai ya zama da idan Ramadan ya wuce ma za mu dinga ƙoƙarin kwatanta irin wannan halaye da ɗabi'u ɗin. Ai shi ne babban darasi.
Saboda abin da Allah subhanahu ta'ala yake so da mu shine mu zama mutanen kirki. To daga cikin hanyar zama mutumin kirki shine akwai azumi. Azumi zai koyar da kai, zai nuna maka yadda ake a zama mutanen kirki. Kamar misalin da na ba da na bambanci bambancen watan azumi da wanda ba shi ba, na yi magana tausayawa. Idan ka koyi tausayi a watan Ramadan, insha Allah ko bayan Ramadan za ka koyi tausayi. Za ka zama mai tausayawa bayan Allah, ba za ka zama kai mai cutarwa ba. A kullum ƙoƙarin ka kai amfanarwa ne, ka zama cikin masu kyawun ɗabi'u kenan. Alhassan al-Basri rahimahullahu ta'ala da aka tambaye shi menene kyawawan ɗabi'u, sai ya ce kafful adha wa badlun nada. Abinda ake cewa kyawawan ɗabi'a, hali nagari, shine kamewa daga cutarwa, kowane irin nau'in cutarwa, cutarwa daga baki, cutarwa da hannu, cutarwa da duk wani abu nau'i na cutarwa, ka daina, ka kame daga wannan. Sannan kuma wa bazlin nada, da ba da taimako. Taimakon nan na jiki ne, taimakon nan na ƙwaƙwalwa ne, taimakon nan na aljihu ne, taimakon nan na mukami ne, taimakon nan na rawani ne, taimakon nan na kujera ne, taimakon nan duk wani abu wanda za a yi taimakawa da shi, to ka yi ƙoƙari ka zama mai taimako da wannan abun, to ka zama cikin masu kyawun ɗabi'u. Ga su shek nan shekaru sama da 40, abin da ake shine koyar da al'umma, a karantar da su yadda za su bauta wa Allah, yadda za su zama na rayuwarsu da kyau a duniya, ta yadda in an je gaban Allah za a tsira. Me ake bashi? Me yake nema? A'a, babban abin da yake nema shine yanzu shi ma abin da Allah ya bashi na ilimi bari ya ba da shi. Bazilin nada kenan. Kana bayar da wannan kyautar, kyautar ai ba na kuɗi ba ne, amma ya fi kuɗi kima da daraja. Domin wanda zai gaya maka ya za a yi kai rayuwa mai kyau a duniya, ya za a yi an je gaban Allah ka tsira daga wahala da azaba, wanda ita ce kyauta mafi girma. Abin da zai baka nan ya fi ya baka kuɗi, ya fi ya baka mota, ya fi ya biya maka kujerar umara ko aikin haji, ya fi ya gina maka gida, ya fi duk wani abu da zai baka, saboda wancan dukansu za su karkare ne a nan duniya ne. Amma shi ko wannan wani abu ne wanda duniya za ta yi seti ta kyau, sannan kuma lahira ta yi kyau insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na gaba shine hukunce-hukuncen azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ga lokacin da ake ɗaukan azumi, ga kuma lokacin da ake ajiye azumi. Lokacin ajiye azumi shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. In dare yayi, Allah ya ce an ba mu dama mu ci abincin da aka abin da aka hana mu ci da sha, duk an ba mu dama yanzu mu ci gaba da mu'amala da shi. Daga nan kuma alfijir na fitowa sai mu kame daga dukkan waɗannan abubuwa. Allah ya thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan ku cika sa azumin ku zuwa dare. To dare wani lokaci yake farawa? Wasu sai suka kuskura fahimtar su, sai ganin thumma atimmu siyama ila al-layl shine wa in kana azumi ba za ka sha ruwa ba sai gari yayi duhu. Da kayi magana sai su ce ai Allah ya ce thumma atimmu siyama ila al-layl, yanzu kuma ga sauran haske babu da dare bai shigo ba, shi ba zai ci abinci ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai fassara mana ila lailina. Hadithin Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa wata rana muna cikin tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ya Bilal inzil wa lana. Bilal sauko, ma'ana ka yada zango ka dan jika mana abin da za mu yi buɗe baki da shi. Sai Bilal ya ce har yanzu da sauran haske fa. Sai ce a'a, ai tun da ƙwallon rana ba a ganin ta tafa ku ya bace mana ba a ganin shi, shikenan. A wani hadisi Annabi sai idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad wajaba as-sa'im, faqad aftara as-sa'im. Idan har kaga duhu ya fara bullowa ta gabas, dan daga nan duhu yake fara bullowa, yini ya fara ba da baya daga nan yamma, shikenan azumi ya kare. Wa garabat shams, rana ta riga ta faɗi, ba yanda za a yi ka ganta. Abu Hurairah yake cewa shi fa abin da yake tunani, da mutum zai hau kan raƙumin shi ya miƙe tsaye akai ba ya zauna ba, kila zai iya hango ta ma. To amma waye ɗora maka wannan? Yanzu a ce wai rana faɗi sai ka hau kan masallacin nan ka leƙo gani shin akwai ta ko babu ta? A'a, a inda kake nan da rana babu rana shikenan. In akwai rana babu damar cin abinci, in rana ta ɓace fa shikenan lokacin abinci yayi. Abu na uku shi ne akwai ababen da suke ɓata wa mutum azumi.
Wanda manzon Allah sallallahu alaihi ya ambace su, malamai sun ta wallafe wallafe akai. A dunkule shine dukkan abin da yake shiga ba fitowa ba. Ku lura da kyau, dukkan abin da yake shiga ta makogaro, shi kuma makogaro yana da hanyoyi daban-daban. Kunne yana da alaka da makogaro, hanci yana da alaka da makogaro, ido yana da alaka da makogaro, baki ma yana da alaka da makogaro. To duk abin da zai shiga cikin makogaro da sunan abinci ko abin sha, shi ya sanya malamai suka cire kura daga ciki, ba su bata azumi. To duk wani abu wanda shiga zai yi ba fitowa ba, shi ke bata azumi. Shi yasa da mutum yana azumi sai ya amai, azumin shi bai lalace ba, saboda shi fitowa yi ba shiga zai ba. Amma da zai yi aman kuma sai ya bar aman, sai ya mai da shi, yanzu shiga ya yi, an gane ko, ba fitowa ya, bayan ya fito da kuma ƙara mai da shi, to mai da shi din yanzu ya bata azumi. Sau da wannan formula ce a dunkule. Me ke bata azumi shine dukkan abin da ke shiga makogwaro a matsayin shi na abinci ko abin sha. In ya shiga ta makogwaro ya shige ciki, to azumi ya lalace. Amma abin da ke fitowa daga ciki ya biyo ta makogwaro bai bata azumi sai in an mai da shi. Sannan al'aura, duk abin da ake amfani da al'aura da shi yana bata azumi. Jima'i yana lalata azumi, fitan mani yana lalata azumi. Saboda waɗannan abubuwan su ne malamai suka ittifaki a kai. Za ka sai mai ƙoƙari mu tsare, mu kiyaye, don kada mu zo mu dinga yin azumi alhali azuminmu kuma bai zama karɓaɓɓe ba, ko mu dinga yin azumi mu a hangenmu muna yin azumi alhali a wurin Allah ba azumi ba, ya kasance muna kawai wahalan banza ne. Allah ka kare mu daga dukkan wahalhalu na banza. Allah muna roƙonka ka amsa mana ibadunmu. Allah ta'ala muna tawassuli da azumin da muka ɗauka, da wannan zama da muka yi, da nasihar da muka yi wa junanmu, albarkacin wannan wata da muke ciki, Allah ta'ala bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana su. Duk wanda yake da wata buƙata wanda Allah ya santa ta alkhairi ne, to muna taya shi roƙon Allah ta'ala ya biya mashi wannan buƙata. Wanda ba na alkhairi ba, Allah ya musanya mana da alkhairi, Allah ta'ala ya biya mana su. Allah ta'ala muna roƙonka ƙasar mu Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ba mu aminci, ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu arziki mai yalwa. Allah ka ba mu walwala a cikin ƙasar mu. Masu neman ƙasar mu da sharri, Allah ta'ala ka mai da sharrin gare su, imma a cikin gidan ƙasar suke ko a wajen ƙasar suke. Ya Allah muna roƙonka, mu masarauni ne gare ka, mu masu kasawa ne gare ka, ba mu da ƙarfi sai ƙarfinka ya Allah, ba mu da wani iko sai naka ya Allah. Allah ka san abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana shi. Allah ta'ala duk abin da ya gagare mu, Allah ta'ala kai mana shi. Allah subhanahu wa ta'ala zaɓen nan da za a yi na gobe, Allah subhanahu wa ta'ala ka sa a yi lafiya, a gama shi lafiya. Allah ta'ala ka sanya waɗanda za su samu nasara su zama su ne wanda zaɓensu zai zama alkhairi wa gari da ƙasa da al'umma baki ɗaya. Duk wanda ba zai zama alkhairi wa Allah ta'ala muna roƙon kada ka bashi nasara. Duk wanda ba zai zama alkhairi wa bayinka ba da ƙasarka, ya Allah kada ka bashi nasara akan wannan zaɓe. Allah ka ba da nasara ga wanda zai zama alkhairi wa al'umma da ƙasa baki ɗaya. Allah subhanahu ta'ala ka yafe mana, ka gafarta mana laifukan mu, ka sanya alkhairi a cikin rayuwar mu. Malaman mu da suke gabatar da tafasir a wurare daban-daban, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ka yi riko da hannu, ka sa musu albarka, ka ɗaura su akan daidai. Mu da muke sauraron su, Allah ta'ala ka ba mu ikon jin abin da ke shine daidai, kuma ka ba mu iko da abin da muka ji. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.